Lahi walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina yi mana gaisuwa gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, muna mana barka da sallah. ‘Yan uwa musulmi na duniya, muna yi mana barka da sallah, muna yi mana addu'a Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadun da muka aiwatar a cikin watan Ramadana da ya gabata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sadar da mu da ladan da ke cikin ainihin ibadar da muka aiwatar, kurakuran da muka yi kuma Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Ina son na yi takaitacciyar nasiha ne dangane da abin da ya shafi azumi da ake yi guda shida wanda ake kiransa da suna Sitti Shawwal. Yana da matuƙar falala sosan gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya samu damar azumta watan Ramadana, bayan nan yayi waɗannan azumuka guda shida na watan Shawwal, to Allah madaukakin sarki zai bashi lada na kamar ya azumci shekara guda. Allahu akbar. Wannan yana daga cikin romo da falala na abin da ya shafi addinin musulunci. Sannan wani abu bugu da ƙari, wanda ake bin sa azumin Ramadana wanda ya sha bisa sababi na larura ko hali na tafiya ko dai wani dalili ya sa ya ajiye azumi. Ana bin ka bashin azumi. Watan azumin Ramadana, a bashin azumin Ramadana da ake binka, za ka iya rama shi a kowane wata. So ba lale sai in ka biya bashin da ake binka na watan Ramadana ba ne tukunna za ka zo ka ainihin yi sitti Shawwal. Za ka iya ajiye na farillar da ake binka bashi, ka gudanar da ainihin wat azumin Shawwal, saboda shi wani abu ne wanda yake an ƙayyaje masa lokaci. Akwai ƙuntatacciyar ibada. Wace irin ibada ce take ƙuntatacciya da bata da yalwa? Ita ce ibada kwatankwacin irin wannan, domin sitti Shawwal aka ce, ma'ana azumi guda shida da ake yin sa a cikin watan Shawwal. In ba a watan Shawwal ka yi shi ba, babu yadda za a yi Allah madaukakin sarki ba ka lada. So da haka watan Ramadana za ka yi rama shi, azumin Ramadan za ka yi rama shi a kowane wata, amma wannan watan, wannan azumi na sittin Shawwal dole sai a watan za ka yi shi. Da haka kamar mata waɗanda suke shan azumi bisa sababi na larura ta haiba, kar ki ce lale sai kin rama azumin da ake bin ki na watan Ramadana tukuna ki wannan. A za ki iya ajiye wancan na wajibin, ki wannan wanda yake mustahabbin azumi mai ɗimbin tarin falala, baya daga nan ka zo ka rama ainihin ko ki rama wanda ake bin ki na farilla. Wannan yana daga cikin sauƙi da rahama irin ta addinin musulunci. Da sai a ce sai ka biya na wajibi kafin ka zo ka yi wannan, a'a, wancan na wajibin yana nan dai, amma shi ma muna kwaɗaitar da kai ka ji tsoron Allah ka yi sa akan lokaci. Akwai mutane masu ƙoƙari wanda idan ana bin su watan azumin watan Ramadana, kafin su sitti Shawwal din ma sai sun fara gabatar da ramuwar, sai su jera, saboda Allah ya sa mutane ne masu ƙoƙari. So amma dai abin da nake cewa, ya halasta a yi azumin sitti Shawwal ko da mutum bai rama azumin sa na ainihin farilla ba wanda ya sha a cikin watan Ramadana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, kuma Allah madaukakin sarki ya ainihin sa mana albarka. Sitti Shawwal azumi ne guda shida jama'a. Akwai in kai guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar kai, inda baka yi shida ba sittin Shawwal kai ba. Kuma kar kai tsammanin zaka samu lada ko ɗaya, dole sai kai guda shida. Akwai masu sakaci sai su bari sai watan ya je ƙarshe, sai ka samu sun fara azumin to kuma watan ya ƙare, sun yi wani adadi daga cikin azumin ba su riga sun kai guda shidan ba, watan kuma ya ƙare. Wannan yana da alaƙa da sakaci ne irin na ainihin mutanenmu. To don haka ‘yan uwa, dala ina jan hankali ƙoƙari a samu gabatar da wannan azumin don mu dace da ainihin alkhairai da kuma falala da take cikin ainihin wannan wata na Shawwal. Abinda muka yi na ibada Allah ya amsa mana. Sannan yan uwa, kunu rabbaniyun wala takunu ramadaniyun. Ku zamto bayin Allah masu bautar Allah a kowane lokaci, kar ku zama masu bautar Allah a watan Ramadana kadai. Lokacin da watan Ramadana ya kama, ana zuwa sallah, ana komai, an bar zagi, an bar kallace kallace, an bar jin waƙe waƙe, an bar dukkan wani iskanci da batsala, an koma zuwa ga fadar Allah. To jama'a, ba watan Ramadana ake bautawa ba. Watan Ramadana yana mutuwa ya ƙare. Allah kuma a raye ki, kuma Allah a bauta masa tun daga lokacin da aka haife ka a cikin hali na bauta kake, domin Allah madaukakin sarki ya ce ba mu halitta mutum da aljan ba sai dan su yi bauta. Ibn Taymiyyah yake cewa al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Bauta kuma ita ce wata tattara dukkan suna abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu ladan azumtar wannan wata na Ramadana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da wannan nake cewa aqulu qawli hada fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.